Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Wani al'amarin ya sake tsananta ƙiyayyar mamana a zuciyarta. Ta gasgata cewa asiri take yi don ta mallake su gaba ɗaya. Rainon Abubakar ya bambanta da dukkan 'ya'yan Umma da ta haifa. Wani irin gata take nuna masa, tamkar dai bata taɓa samun haihuwa gaba ɗaya ba, sai ta shekara 30 a ɗakin miji. Komai na yaron a wajenta mai girma ne, ba ta haɗa shi da komai. Tun mijinta na yi mata faɗan kar ta lalata shi, har ya haƙura ya koma yi mata addu'a. Shekarar Sadiq, wanda Umma take kiransa da Gudale, 2, aka ɗaura auren Hafsatu 'yar wajen Umma ta farko, aka kai ta Zaria. Saboda nan ne garin mijinta, kuma malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello. Ɗan boko ne na gaske, tun kafin auren ya sama mata gurbin karatu a jami'a inda za ta karanti tsumi da tanadi. Hakan ya sa Umma ta ƙi haihuwa tuburan, ta dakatar da ita da ƙarfin tuwo, wai a cewar ta ta bar wa yara. Wani abin da ya damu Umma, yadda Sadiq ya bijire mata daga hana shi zuwa sashin mu. Duk juyin da za ta yi sai ya zo wajen Al'amin, kullum cikin saya masa kayan wasan da za su ɗauke masa hankali take yi. Amma da zarar gari ya waye to fa zai tafi, ba zai yarda ya dawo ba, sai ya yi barci sannan Abdallah zai kawo shi. Wata rana yana ta kuka zai tafi, ta riƙe shi ta hana shi. Abba ya gane dalilin kukansa, aiko cin mutuncinta da ya yi ba kaɗan ba ne, ya ce matuƙar ɗansa ne to dole kuwa ya so jinin Ibrahima. Shikenan sai ya zama rabi-rabi, har ya fi zama a wurin mamanmu. Mama kuwa tun haihuwar Al'amin ta dinga ɓari, duk cikin da za ta samu sai ya ɓare. A haka har aka shafe shekaru 9 da haihuwar Al'amin, yayin da Sadiq yake da shekara 8. Shaƙuwa ce mai tsananin gaske a tsakaninsu. Hakanan sosai ya Sadiq ya shaƙu da mamanmu. Na iso duniya ne cikin cire tsammanin haihuwa daga iyayena, sannan ba ƙaramin wahalan gaske mama ta sha wajen haihuwar ba. Hakan ya zama sanadin da aka juya mata mahaifa ga baki ɗaya. Idan mai sauraro na biye da kyau zai gane mu biyar ne 'ya'yan Ibrahima Moriki, ni ce kuma 'ya mace tilo da na biyo maza guda huɗu, kamar yadda ya Sadiq ya biyo mata biyar ya zama namiji tilo. Na taso cikin gata iri-iri, ba daga iyaye ba, ba daga yayye ba, haka nan ba daga Abba da iyalinsa ba, kawai Umma ce ba ta so na, take adawa da dukkan abin da mijinta ko 'ya'yanta za su yi min. Ta yi juyin duniya Sakina da Sadiq su daina kula ni, amma ina, domin duk muskilancin Gudale zai ɗauke ni. Shi yasa mafi yawan hotunan mu na yara ina hannunsa ko kuma ina kan cinyarsa. Muna da hotuna ne da shi muna yara kala-kala. Wani ikon Allah, ya Sadiq ya fi zaman sashin mu, ni kuma na fi zaman sashin su saboda Sakina. Tunda aka yaye ni na yi wayo kullum ina gurinta. Duk zare idan Umma da mazuranta ba na fasa zuwa ko kuma na fasa zama sai idan Sakina tana makaranta, domin duk inda za ta je tare da ni take tafiya. A lokacin an aurar da duka 'ya'yan Umma, Sakina ita kaɗai ce 'ya mace, domin tsararrakinta duka maza ne, Al'amin da Sadiq. Don haka shakuwa ce a tsakaninmu ba kaɗan ba, sai dai ba zai yiwu ta dinga yawo tare da su ko kwana ba. Sai ya zamana tana jana a jiki duk da ƙarancin shekaruna. Tun da shekara 10 ta bani cif, tare muke kwana, ita take min wanka ta shirya ni. Wata irin shakuwa ce ta musamman a tsakaninmu. Hakan ba ƙaramin ƙarin daɗi yake yi wa Abba ba, shi yasa ma ya dawo da ni ɓangarensa gaba ɗaya. Umma ce take ƙyashi da hakan, take yawan hantarar Sakina a dalilin ita ta janyo ni. Da wayona da hankalina aka yi bikin Sakina, domin na shekara 13 a duniya. Saboda sai da ta yi karatun nursing ta gama, a lokacin tana da shekara 23. Tunda aka yi bikin Sakina na kasa jin daɗin zaman saboda kaɗaici da rashin samun fuskar yin walwala. Na fara sharuwan tsuntsaye. Idan ba Abba ne a gari ba, bana ƙaunar kwanan wurin Umma. A haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana. Ina kallon irin yadda mahaifiyata take rayuwa cikin zulumi da kaffa-kaffa domin takurar da Umma ke yi mata, musamman da Abba ya sayi wani ƙaton kango da ke jikinmu. Ya fasa ƙofa ta cikin gidan aka yi shuke-shuken su alayyahu, shuwaka, lemon tsami, zogale da dai sauran tsirrai. To fa mama bata isa zuwa ta tsinka ba ko kuma ta aika a ciro mata ba. Na kammala aji uku na sakandare babu daɗewa da bikin Sakina. Kwatsam sai ga Abba da takardar makarantar kwana ta sojin sama ta garin Kaduna. Ko kaɗan ban yi murna ba domin ban taɓa sha'awar boarding ba. Anti Ramla ce kawai ta yi boarding a gidanmu, sai kuma Siya Sadiq. Ƙarin ɓacin raina, Kaduna ta yi min nisa. Dama a cikin Kano ne da da sauƙi. Hankali na ya tashi na dinga kuka. Baba ko ya ce ba zai yiwu Abba ya yanke hukunci ya yi masa musu ba.
Ya Sadiq da ke tsakaninmu sai murna yake yi yana faɗin, "Na gode wa Abba da ya samo miki boarding, wataƙila idan aka yi sa'a kya zazzage wannan teɓar da kika ajiye tamkar wata uwar mata, ke kam da wuri zaki tsufa." Waɗannan kalaman su ne kullum a bakin ya Sadiq, hakan ya sa na zama very guilty. Ina tunanin laifi ne don na kasance mai jiki, a tsaye nake cak, ma'ana ina da tsayi. Sannan ina da jiki, sai na zama irin giant ɗin nan da suke tafa da tsayinsu da jikinsu. Ni ɗin fara ce tas, sannan na yi sa'a ina da manyan idanu dara-dara, hanci na ba wani dogo ba ne, amma kuma babu laifi akwai, sai dimples a dukkan kumatuna, ko abinci nake ci suna lotsawa bare na yi murmushi ko dariya. Ina da gashi sosai, sai dai yawa ne da shi babu tsayi, har gaban goshina yake, har wani kamar saje ya yi min. Ƙirjina a cike suke ƙwarai da gaske. Hakan ya janyo ake min kallon na zarce shekaruna, haka ƙasa na a buɗe yake. Kusan ma ƙibar ta fi shahara daga ƙuguna. A ɓangaren halayya kuwa na kasance mai naci kan abin da na saka a raina, sannan ina da kafiya, sai dai kuma ina da haƙuri. Da wahalar gaske a ji ana faɗa da ni. Ni ko irin fitinar yarinta ma ban yi ba, ba ni da abokin faɗa sai Yaya Sadiq, shi ma shi ne mai tsokana ta ta hanyar ce min ‘yar sukuta, ko ya ce Sadi Bambam, ko kuma ya ce Gudiyo. Duk cikin sunayen nan na fi tsanar Gudiyo. Ban san manufar sunan ba, amma dai na fi zaton saboda ina da jiki ne. Babu yanda ban yi ba ya daina, amma ya ƙi. Sai na tsiri ce masa Gudale. A farkon abin babu kurarin da bai yi min ba akan na kiyayi ce masa wannan sunan domin ba sa'a na ba ne. Ban ji ba, don kuwa ban daina ba, tun yana kawo min duka har ya haƙura. Ni dai tun tashi na ban ga fitinanne a gidanmu ba irinsa, domin Umma ta riga da ta sangarta shi, komai yake so sai ta yi masa, ko da kuwa ba daidai ba ne. Yanzu nan zai gama yin iya shege, amma da zarar ya buƙaci abu, to ba ta tuna laifinsa, za ta yi masa son ransa, jikinta na rawa. Kowa nan nan yake da shi, ba ga su mama da baba ba da ya fi zaman wurinsu, ba ga umman nasa ba, ba ga siyaya Abdallah ba, barin ma ya Al'amin da komai zai yi a duniya sai da Gudale. Wata irin soyayya da shakuwa ce a tsakaninsu tamkar tagwaye. Kamannin su ɗaya, sai dai bambancin shi Al'amin baƙi ne sannan mai sanyin hali ne, yayin da Sadiq ya zama siriri faritas, yanayinsa ɗaya da Ramadan Boot. Hatta gashin kansa kusan iri ɗaya ne saboda ya ɗauko jinin Fulanin Yola. Abba ne kawai baya ta Sadiq saboda baya son gigiwar da yake yi. Baya bambanta shi da yayyuna, kusan ma ya fi fifita ya Abdallah. Domin ni dai ban taso na same shi a gidan ba, Abba ya kai shi ƙasar Oman yana karatun law. Haka yaya baban gida a Sudan yayi digirinsa akan Arabiya. Ya Ammar kuwa a jami'ar Nsukka yayi karatunsa na mass communication. Dukkaninsu kuma Abba ne yayi ɗawainiyarsu, hakan ba ƙaramin damun Umma yake yi ba, sai dai kuma babu yanda za ta yi. Tunda duk wani shige da fice bai yi tasirin da ya hana Abba yi wa 'ya'yan ɗan uwansa hidima da zumunci ba. Babban abin da ya sake dagula lamarin Umma a kanmu a lokacin da Yaya Sadiq suka kammala sakandare, sun riga sun sakankance Amerika ko Ingila za a kai shi karatu, tunda suna ganin ya kai wasu bare kuma tilan ɗansa. Sai dai far Abba ya dage akan babu inda zai tura ya Sadiq, a yanzu ma yake yin fitina kala-kala bare kuma ya sake tura shi ƙasashen da suke da yanci. Don haka ya Al'amin da ya Sadiq a Jami'ar Ahmadu Bello suka samu gurbin karatu. Inda Al'amin ya karanci halayyar ɗan adam wato sociology, shi kuma Sadiq yake karantar urban and rural development, tsara ci gaban birane da karkara. Yaya Abbas kuma ya samu yake karanta geography. Babu irin rikicin da bai yi akan ba zai yi karatu ba gaba ɗaya, ya samu ɗaurin gindin Umma. Abba kuwa ya ja ya kafe ba zai sauya ra'ayinsa ba, tunda baya so sai ya yi ta zama haka nan. Haka ya ɗauki siyaya Al'amin ya kai su Zaria, ya damƙa su a hannun mijin Anta Hafsatu, wacce muke kira da Antin Zaria. Shine Vice Chancellor na makarantar a lokacin. Akan dole Yaya Sadiq ya tattara ya tafi Zaria shi shi kaɗai. Ya fara karatunsa da siyaya Al'amin. A gidan anti suke da zama da yake cikin kwatas ɗin makaranta, yayin da antin Zaria babbar ma'aikaciya ce a ma'aikatar EFCC. A lokacin da nake shirin shiga aji huɗu na sakandare inda zan tafi makaranta a Kaduna, a wannan shekarar Yaya Sadiq suka kammala digirinsu na farko, suka fito da sakamako mai kyau. Ganin a lokacin shekarunsu ba wani yawa suka yi ba, bayan sun kammala bautar ƙasa, Abba ya tura su digiri na biyu. A wannan karin ne suka rabu domin Yaya Al'amin a Jami'ar Bayero ya samu, yayin da Sadiq da Abbas za su sake komawa Zaria, yayin da Yaya Ashiru yake karantar pharmacy a BUK. Bakin ciki a zuciyar Umma tamkar ta hallaka, sai neman tsari da zama tare da dangin mijin gida ɗaya take yi. Domin gani take yi, ai dan Gudale ya taso da sa'anninsa da yawa ne yasa Abba bai kai shi karatu waje ba, tunda Ashir ma a shekara ɗaya suka kammala. Haka rayuwa ta ci gaba da gurgurawa, tunda na fara boarding ban sake ganin ya Sadiq ba, domin lokacin zan zo hutu shi kuma ya tafi.
Ba mu haɗu ba sai da ya kammala, a lokacin ne kuma ina shirin kammala sakandare. Na dawo sanye cikin yunifom ɗinmu tamkar na sojoji, a lokacin na zama budurwa, musamman da nake da jiki, komai nawa ya bunƙasa. Na ɗan rage ƙibar, amma ƙirjina da ƙuguna sun cika tam, fuskata ta zama ta 'yan mata. Hakanan hankali ya fara shiga ta. A harabar gidan muka yi kicibis da ya Sadiq, ya buɗe baki yana mamakin irin girman da na yi saboda tsayin mu ɗaya. Shi bai samu irin tsayin mu ba, Allah ne ya so shi bai yi gajartar Umma ba. Yanda yake mini kallon na girma, ni kuma kallon mamakin yanda ya zama ɗan ƙyamo nake yi, sai dai fuskarsa ta zama matured, ya ajiye gemu da saje, wani irin siririn saurayi ne faritas, ma'abocin gashi baƙi. Gashi kuma ya zama wani haɗaɗɗen gaye ɗan ƙwalisa, tun yana yaronsa komai nasa mai tsada ne, bare yanzu da ya girma. Idan har lissafi na daidai ne, shekarunsa 25 kenan, yayin da ni kuma nake 16, ina shirin shiga 17. Na buɗe baki da nufin yi masa magana, sai na tuna bai taɓa kai min ziyara ba, don haka na ɗauke kaina, na yi tamkar ban gan shi ba. Na shige sashin mu a guje, biyo ni yayi da sauri ko ya tsaya ya karɓi baba da ya janyo min jakar kayana. A falo na tarar da mama, na rungume ta tana faɗin, "Kar ki kayar da ni mana, sai yaushe zaki daina min irin wannan cakumar ne?" Kafin na bata amsa na jiyo muryar yar Al'amin a kicin, ai kuwa na sake bazama na yi kicin ɗin, sai dai ina isa na ci birki, ban san me yasa a wannan karan na kasa rungume shi ba, shi ma tsayawa yayi yana kallo na, da murmushi a fuskar sa ya ce, "Autar gidanmu ta girma ta kuma ƙara hankali." Na buɗe baki kenan ya Sadiq ya shigo da sauransa. Sanin na yi masa abin da baya so, na gan shi na ɗauke kai. Shi dai ya fi son na risina na gaishe shi don tsabar son girma. Alhalin shi ko antin Zaria sai ya ga dama zai gaishe ta a mutunce. A guje na ɓuya a bayan ya Al'amin ina cewa, "Wayyo mama na, zo ki ɓoye ni." Ai kuwa ya nufo ni gadan-gadan yana cewa, "Ko bayan Abba kika je sai na hukunta ki wallahi." Haka kuwa sai da ya min rankwashi masu zafi har guda uku. Mama kuwa faɗi take, "Haba ya Sadiq, daga dawowarta bar ta ci abinci ta huta mana, sai ku ɗora daga inda kuka tsaya, tunda dai dole sai kun tsokani juna." Ran saɓace ce, "Ai daina shiga shirgin ta zan yi, wai ni yarinyar nan za ta kalla ta ɗauke wa kai?" A tanzare ce, "Akan me ba zan ɗauke maka kai ba? Yau shekara ta nawa a Kaduna, har ina shirin kammalawa kowa ya je min amma ban da kai. Na sani ko mantawa kai da ni, shi yasa ni ma na manta da kai. Gane ka ne kawai ban yi ba, ba wai share ka nai ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ban zo ɗin ba, ba kuma zan zo ba. Kin zama wata gandardar da ke ba hankali sai girma tamkar godiya." Cikin takaici na ce, "Tubarkalla, kuma insha Allahu sai matarka ta fi ni gandarewa. Haka za ka yi ta zuƙewa kana zama ɗan tsurut, sai ka zo kana neman ka yi ƙibar ko don ka yi kwarjini, amma ba za ka samu ba." Takaici na ya kama shi, ya juya ya fice bai ce komai ba, amma na san bai bar wannan maganar ba. Kai tsaye sashin su ya nufa, ya tarar da Umma da Anti Maimuna, ya wuce ba tare da ya kalli Ramla ba, bare ta ci arzikin gaisuwa. Kaf yaran Umma babu mai halayya irin ta Maimuna, don haka ita ma takun saƙa take yi da mu, duk da tana gaisawa da mu amma dai sama-sama. Ya fito zai shige bayan ya ce da uwarsu baba ya aike shi shi da Al'amin. A lalace Anti Maimuna ta ce, "Ka dai ji butur kana rawar kafa da 'yan uwan wasu, amma naka ko kallo ba su ishe ka ba. Da ma ka daina cusa kanka wurin su, domin da abu zai taso yanzu nan za su nuna maka kai ne bare. Ba ka da ɗan uwa namiji abokin haɗi, mu kuwa da Ubangiji ya baka ka raina mu. Ba dan iya shegen ka ba, da wane ne zai kai ka gata, domin duk mai yan uwa mata ai ya wuce kai co." Daɗi ne ya kama Umma tana cewa, "Faɗa masa dai, a ce wai ba dama na sarrafa gudale. In dai ina son zaman lafiya da shi sai dai na bar ra'ayinsa, ya ki bani haɗin kai ta yanda zai jagoranci dukiyar ubanku. Babu abin da ya sani sai dai ya saka sutura mai tsada ya kuma fesa turare. Sa'a ɗaya ma ya yarda ya yi karatun, ki duba ki ga yadda Abdullah ya yi kane-kane a jikin abbanku, ki ga dukiyar da aka narka a lokacin aurensa." Maimuna ta taɓe baki tana faɗin, "Addu'a za mu ci gaba da yi kawai, domin ba haka suka bar shi ba." Ya galla mata harara tare da cewa, "Ke kam kin sha haushi, a ce baki da aiki sai ɓatawa, ko kaɗan baki san gyarawa ba." Sanin halinsa na rashin kunya da tijara ya sa ta yi masa tsit. Ya fice yana ayyana shi bai ga laifi don su Al'amin sun mori abbansa ba. Hasali ma laifin Abba ɗaya ne a wajensa ta yadda san baya sakar masa mara, ya takura shi, ba don haka ba babu ruwansa da dukkan wanda yake so ya yi wa alkhairi.
A yanzu ma takaddama suke yi akan ya biya masa ya wuce Europe ya yi PhD ɗinsa, amma Abba ya kafe ya ce ba zai kai shi waje da sunan karatu ba. A yanzu ma baya ganin kowa da gashi, bare kuma ya kai shi ƙasashen da suka riƙe ‘yanci sama da addini da kuma zumunci. A daren ranar dai ya shigo ya iske ni a falo, na buɗe jakar kayana da wanda na zubo tarkace ragowar kayan shopping ɗina. Ya zauna bayan ya ɗauki remote ya canja channel. Na kalli allon talabijin ɗin, wata ce take rawa tamkar ba ƙashi a jikinta. Wani abin mamaki kuma ba 'yar siririya ba ce, kusan yanayin mu ɗaya da ita, ga tsayi ga kuma jiki. Yaya Sadiq ya ce, "Idan kika yi irin wannan rawar 20,000 zan baki." Na murguɗa baki na ce, "Me aka yi aka yi 20,000 kuma? Ai na wuce ta. Nan kuma ba kulob ba ne. Sannan kuma ba studio ka haɗa don ka yi min kiɗa ba." Ya kafe ni da idanu, ya kasa haɗiye abin da ya zo masa wuya ya ce, "Duk duniya ba mahalukin da ya min rainin da kike min, ina fatan na samu damar da zan biyar da ke wallahi." Na murguɗa masa baki na ce, "Har abada ba za ka samu wannan damar ba, idan kuwa ka samu to zan roƙi Ubangiji ya hana ka sakat idan ka tashi biyar da ni ɗin. Ina kuma fatan na samu damar da zan juya ka tamkar waina a tanda." Gabansa ne ya faɗi, muka kalli juna a tare, ya kasa gane menene dalilin jin faɗuwar gaban da ya tsinci kansa a ciki, ya sake kallo na, wani irin abu ne ya darar masa. Rigar da ke jikina ta yi matuƙar fito da surar jikina, ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi da yake tsintar kansa idan ya kalli jikina. Kafin mu sake magana mama ce ta shigo ta ce, "Hala dai alƙawari na neman cika, yaushe rabon da na ganka a gidan nan a daidai irin wannan lokacin? Ko dai Sadu Bamban ta ci galaba akan kazance ka zo?" Ya miƙe a zabure ya ce, "Amma mama kin gama da ni, ni kuwa me zan yi da wannan shirgin ƙanƙanuwar yarinya amma ta zama gari guda, nan gaba kuma ai ban san me za ta zama ba." Wani irin abu ne ya shige ni na fara kokonto ko dai yadda nake ganin kaina ba haka sauran mutane suke kallo na ba, ko dai da gaske shirgi guda ce ni ɗin. Na haɗiye wannan damuwar na ce, "Allah ya sauwaƙe min, me zan yi da kai ɗan tsurur da kai haka sai fitinar tsiya. Daɗin ma da nake cewa sai kai ai yarinta ce." Ai kuwa tun karo ni na yunƙura na arce ko nauyin jikina ban ji ba. Na zauna a bakin gado ina haki, ina ayyana kullum nace zan daina kula ya Sadiq bana iyawa. Ana jimawa idan na gan shi zan yi masa magana. Tun ina ‘yar ƙarama ta nake son ya Sadiq domin kowa ya san shine saurayina. Tun yana gwale ni har ya koma dukana, amma ban fasa cewar shine mijina ba. Hatta su Abba sun sani. Har tsokanarsa ake yi idan aka ji ya kushe ni, ana faɗin kada fa nan gaba wannan 'yar lukutar ta wahalar da kai. Sai kuwa ya shamar ya ce baya son irin wannan wasan. Hatta ummansa ba ta ƙaunar wannan maganar, a fili take faɗa tuni ta yi masa mata, 'yar aminiyarta za ta bashi 'yar masu arziki irinsu, ba irina da muke rawa da bazarsu ba, tana neman tsari da haɗa iri da Safiya. Ire-iren waɗannan maganganun ne yasa da na fara wayo na daina cewa shine mijina, domin kuwa idan har Umma ta ji to ba abin jin nauyi ba ne ta zagi mamana akan idona. Haka ya Al'amin baya son wannan wasan, ko da wasa bai taɓa zolayar Sadiq ba, haka nan bai taɓa shiga sahun masu tsokana ta akan son da nake yi wa Gudala ba, duk kuwa da matsanancin amincin da ke tsakaninsu. Ko ɗakin su ma shine ya hana ni zuwa, ban san me ya ce wa mama ba ta hana ni, duk da bai fito ya faɗi dalilin nasa ba, amma na daɗe da fahimtar ko kaɗan baya son doguwar mu'amala tana haɗa mu. Bana mantawa a lokacin da nake shekara 13 zuwa 14, a lokacin da ƙirjina ya fara bunƙasa, babu abin da nake so irin na yi kwalliya, na saka ɗinkin da zai nuna ni ma fa na zama mace. Idan na yi kwalliyar kuma babu abin da nake matuƙar marari irin mu haɗu da ya Sadiq, ba abin da yake sa ni farin ciki irin na dinga zirga-zirga a gabansa. Da zaran na ga ya Al'amin ya fita kuwa zan zari jiki na je ɗakin da zummar kai abinci ko kuma na yi musu shara. Tun a lokacin na fahimci irin yadda yaya Sadiq yake shagala da kallo na. Cikin dabara kuma zai ɗan shafa ni ko ya zaunar da ni a kusa da shi ta yadda jikinmu zai dinga gogayya, ya biya min ina ta bashi labarai marasa kan gado. Wani lokacin tafin hannunmu yake haɗewa ya dinga murzawa cikin wani irin yanayi wanda ban fahimta ba. Ko kuma sai ya kunna min waƙa wai na yi rawa ya gani ko na iya, shi yana son wacce ta iya rawa. Haka zan dage na yi ta karairaya don kawai na burge shi. Kafin na gama zan ga yana ta faman kallo na, idanunsa kuma ya canja. A haka har Al'amin ya fahimci ɓarnar take neman samun muhalli a cikin gidanmu. Sai ya fara hana ni zuwa, ni kuma sai na kwashe na faɗa wa ya Sadiq. Sai da mama ta sa ni a ɗaki ta yi min dukan tsiya, ta hana ni kuka, sannan ta hana ni zuwa. Na numfasa na ce, wato yaya Sadiq ya ɗauka har yau ɗin nan kallon rashin hankali yake min ko? Anya kuwa baya afka ƙwaya? Banda haka menene zai sa ya ce wai na yi rawa a gabansa a cikin falon gidanmu a gaban iyayenmu?
Na muskuta, na sani har yanzu da nake shirin kammala sakandare ina jin son ransa a raina. Matuƙar kuma zan hararo mijina, to babu shakka Gudale ne yake zuwar mini. Sai dai ina cike da fargaba da yanda yake kushe ni, yake ganin tamkar ban kai na shiga cikin zaratan mata nake ce raini ba. Na miƙe na isa gaban madubi na kalli kaina kallo irin na tsanaki, duk da dai ban isa na jefa kaina cikin jerin matan da kyawunsu ya kai kyawu ba, to amma kuma ba ni da makusa. Musamman da na yi sa'a ina da tsayi, sannan fara ce ni tas, ga gashi, sannan ga idanuwa. Bayan haka kuma ga dimples, tabbas ina da jiki ta yanda ƙirjina a cike suke damdam. Sannan daga kwankwaso na ina da faɗi, wato dai a wannan lokacin da nake cikin shekarun budurci jikina yana da matuƙar ɗaukan hankali duk kuwa da ƙibata. Na ɗan yi jim kaɗan ina tunanin dalilin da yasa har yau ɗin nan Gudale bai daina ƙware ni da kallo ba, musamman dai ƙirjina. Shin ya ma fara son nawa ne ko kuwa sha'awa ce kawai, tunda yanzu na fara fahimtar so, ƙauna da kuma sha'awa. Ban fito daga ɗakin nan ba sai da na tabbatar ya fita, sannan na je na ci gaba da harhaɗa kayana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.